Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Burtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Da farko ga muhimman kanin labaran. Trump ya ce samamen FBI a ofishin lauyansa abin kunya ne ga ƙasar. Faransa za ta taimaka wa Saudiyya wajen bikin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Mutum 2,000 ne suka mutu a rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Samamen da FBI ta kai kan ofishin lauyan shugaban Amurka Donald Trump ya sa shugaban cewa samamen tamkar yaƙi ne akan ƙasar Amurka kuma abin kunya ne. A wata sabuwa kuma, shugaba Donald Trump ya kira samamen da aka kai kan ofishin lauyansa Michael Cohen a zaman abin kunya, ya ce wannan hari ne akan ƙasarmu kuma wani sabon babin sukutum na rashin adalci. Da aka tambaye shi me yasa ba zai kori mai bincike na musamman kan zargin haɗin bakin kwamitin kamfensa da Rasha Robert Mueller ba, Trump ya ce za mu ga abin da zai faru. Ya ce ina gani wannan wani abin kunya ne kuma mutane da dama suna ganin haka. Wannan wani bita da ƙulli ne a fili. Trump ya ƙara da cewa, a lokacin da ya kori tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta FBI, James Comey, abin da ya tabbata shi ne matakin da na ɗauka ya yi daidai. Jaridar Washington Post ta faɗa jiya Litinin da maraice cewa ana bincike akan Cohen ne kan yiwuwar zambatar baki, ha'inci da kuma karya dokokin amfani da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. A cewar masaniya akan batun. Hukumar FBI ta kai samamen ne a jiya Litinin a ofishin Cohen kuma ta ƙwace wasu takardu, ciki har da masu alaƙa da lalata da Trump ya yi da wata mashahuriyar mai wasan fina-finan batsa. Jaridar New York Times ce ta fara ba da labarin samamen da FBI ta kai wa lauyan shugaba Trump. Farkon shekarar da muke ciki, wata tawaga ta masu kaɗe-kaɗe da raye-raye daga ƙasar Lebanon suka yi wasan kwaikwayo na farko a Saudiyya, inda suka ba da labarin wani sadauki da ya yi suna kafin isowar addinin Islama, da kuma masoyiyarsa 'yar ƙabilar Bedouin mai suna Abla. Wannan yana cikin shirye-shirye masu nishaɗantarwa da aka ɓullo da su a cikin ƙasar mai ra'ayin mazan jiya. Yana cikin gagarumin shirin Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman da aka yi wa laƙabi da Vision 2030 na mayar da ƙasar daga wadda take dogaro da man fetur zuwa ta mai kazar-kazar ta fuskar tattalin arziki. Yayin wata ziyara da ya kai Burtaniya da Amurka da kuma Faransa, Yarima Mohammed mai shekaru 32 ya riƙa neman taimakon ƙasashen waje a kan yadda zai cimma wannan buri nasa. A ranar Litinin ne ƙungiyar kaɗe-kaɗe da raye-raye na Paris ta sa hannu da Saudiyya a kan yadda za ta taimaka wa ƙasar kafa tata ƙungiyar kaɗe-kaɗe da raye-raye ta ƙasa. An soma shirye-shiryen buɗe gidan kaɗe-kaɗe da raye-raye na farko a birnin Jidda, wanda shi ne birni mafi girma na biyu a ƙasar. Ministan Raya Al'adun Gargajiya na Saudiyya ya yi shelar wani sabon tsari bayan tattaunawar da suka yi da takwaran aikinsa na Faransa. Gidajen fina-finan Saudiyya za su shiga cikin baje kolin fina-finan Cannes a karon farko da za a yi a shekarar da muke ciki. Hakan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen buɗe gidan sinima na farko a Riyadh a watan da muke ciki, ga kuma ɓangaren harkar fina-finai na cikin gida da ke samun karɓuwa. Sai dai yarjejeniyar raya al'adun gargajiya mafi girma da ƙasashen biyu suka sa hannu a kai za ta kai wa Faransa damar kawo sauyi akasarin wuraren da babu kowa zuwa gidan ajiyan kayan tarihi.
Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta ce fiye da mutane 2,000 ne suka mutu sakamakon rikicin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. A wani rahoto da ƙungiyar mai suna The Coalition on Conflict Resolution and Human Rights in Nigeria ta fitar ranar Litinin ta ce, dubban 'yan ƙasar sun kuma rasa muhallansu sakamakon rikicin. A cewar ƙungiyar, an samu adadin mutanen ne daga cikin diddigin da take yi a kan rikice-rikicen da aka samu a tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta ce rikicin ya fi shafar jihohin da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya da suka haɗa da Binuwai da Taraba da Filato da Kogi da kuma Nasarawa. Abin da ya sa hukumomi suka sanya dokar ta-ɓaci a wasu yankunan. Rahotanni sun nuna cewa baya ga rikicin manoma da makiyaya, 'yan bindiga na kuma amfani da damar wajen tayar da zaune tsaye don kashe mutane da sace-sacen kayan al'umma. Yanzu haka dai rundunar soji ta aike da dakaru zuwa wasu yankunan da abin ya shafa, an kuma kama wasu da dama da ake zargin suna da hannu a cikin lamarin. Amma har yanzu ana ci gaba da kai hare-hare a wasu yankuna da ke cikin sarƙaƙƙin. Kamfanin Facebook zai fara sanar da mutane miliyan 87 da aka yi amfani da bayanansu. Yayin da ake sa ran cikin wannan makon ne shugaban kamfanin Facebook Zuckerberg zai bayyana gaban Majalisun Dokokin Amurka. Kamfanin ya sanar cewa zai fara sanar da mutane fiye da miliyan 87 da aka yi amfani da bayanansu ba tare da saninsu ba. A dai lokacin da mai kamfanin Facebook Mark Zuckerberg a makon nan yake shirin ba da bayani a gaban Majalisun Dokokin Amurka akan ayyukan kamfaninsa, inda Amurkawa suka farga kan yawan bayanan irin waɗannan kamfanonin fasaha suke tattare da su wanda su ba su sani ba. Kamfanin Facebook ya ce zai fara sanar da mutane miliyan 87 a cikin wannan makon da aka ba da bayanansu ga kamfanin da ke baiwa 'yan siyasa shawara, wato Cambridge Analytica, ba tare da saninsu ba. Facebook ya kuma fara wasu sauye-sauye ta yadda masu amfani da shi za su kiyaye bayanansu cikin sauƙi. Duk da cewa waɗannan da wasu sauye-sauye za su ƙara ƙarfafa masu mu'amala da Facebook gwiwa game da tsaron bayanansu, batun yana ci gaba da haska fitila kan tambayar da ta firgita Amurkawa: wane irin bayanan mutane kamfanin Google da Facebook ke da su, kuma me suke yi da su? Duka-duka dai labaran kenan a yau. Ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Drumbeat News, muryar Burtaniya ta kawo muku, ku kasance da mu lafiya.